لك الحمد يا الله والشكر سرمدا. هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka 'yan uwa, kamar yadda aka sani, duk rana mai kama da ta yau mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci. Kuma muna karatu ne a cikin littafin Kitabun Lu'lu'ati fi Sultani, wanda wani ɓangare ne na littafin Al'ikidul Farid na Ibnu Abdurabbihi Al'andalusi. Kuma in an tuna da kyau, rana da ya ta yau mun fara magana akan yi da gaske. Wannan wani abu ne wanda ba masu mulki kaɗai ba, kowane ɗan adam ya kamata ya dinga rayuwa da gaske. Kar ka bar aikin jiya, kar ka bar aikin yau ka ce sai gobe. A yau za mu ɗora a kan nan, kuma za mu kai ga yin magana a kan yadda ake faɗa da corruption, yadda ake faɗa da cin hanci da rashawa, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake damun Najeriya da Afirka da ma wasu ƙasashe na duniya da dama. Babu abin da yake cutar su kaman cin hanci da rashawa da yake lalata tattalin arzikin ƙasa, ya sanya gwamnati ta kasa yin abin da ya dace, talaka ya kasa samun bukatarsa. Za mu tashi ne a maganar Aliyu ɗan Abi Talibin. Wa ƙala Aliyu ibn Abi Talibin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: انتهزوا هذه الفرصة، فإنها تمر مر السحاب، ولا تتركوا أثرا بعد عين.
وقال علي بن أبي طالب كرم الله وجهه، علي دان أبي طالب Allah ya mutunta fuskarsa, yana cewa intahizu hadhihi alfuras, ku yi amfani da waɗannan damarmaki, fa innaha tamurru marra sahabi, domin dama tana wucewa kamar yadda girgije ke wucewa. Yadda ka girgije yana tafiya bai tsayawa, to haka dama take tafiya, ba ta tsayawa. Kana so ma misali wanda za ka gane? Ma misali mana da rayuwar ƙasanmu. Ai daga cikin abubuwan da suka ɗau hankali kwanakin nan akwai maganan ɗauke Nigerian Airport Authority ko daga Abuja a mayar da ita ina? Lagos, da kuma Kwashe wasu ɓangarori na CBN, a kwashe a kai ina? Lagos. Wannan magana ta tada ƙura ko bata tada ba? Ta tada ƙura, amma a wajen 'yan Lagos? A ina ta tada ƙura? A wajen 'yan ina? 'Yan arewa. To ku tsaya in tambaye ku 'yan arewa. Mulkin nan ya shekara 8 a hannunku a baya-bayan nan, ko bai shekara 8 ba? Me kuka wa arewar? Ina fata ana fahimta. Ba muna cewa wannan abu daidai ne ko ba daidai ba, amma yanzu mu koma mu duba. Mu muna da ajanda? Mun yi shekara 8 muna mulki ba ajanda. Sannan wasu sun zo za su karɓi mulki, mun ba su, mun tara musu ƙuri'a da yawa ba tare da ajanda ba. Ko ba haka magana take ba? Mun zaɓe su ne kawai saboda suna sallah, Muslim Muslim ticket. To su kuma sun zo da ajandar su. Yanzu muna cewa don me? Wannan abin da ya kamata mu fara yi shine mu koyi maganar Sayyidina Ali ɗin nan da ya ce intahizu hazihil furas, ku yi amfani da waɗannan damarmaki. Duk damar da muka samu mu yi aiki da ita, amma mu ƙi yin amfani da dama sai damar ta tafi. Daman fa innaha tamurru marra sahabi, domin damar tana tafiya ne irin tafiyar girgije, sai ta tafi sai mu zo muna wash wash. Ya kamata mu farka. Duk abin da za a yi don gyaran ƙasa, musamman gyaran yankinmu, musamman haɗin kan ƙasa, musamman zaman lafiya. Yanzu ka duba abin da yake faruwa a yau ɗin nan, ana cikin curfew a Plateau, a wani ɓangare, ina jin ƙaramar hukumar Mangu, saboda me? Kashe-kashe. Ka duba abin da yake faruwa yau, a ce nan an ɗinke, gobe a ce can ya ɓarke, galibi a arewacin Najeriya. Don haka yanzu sai mun dawo mun zama masu iya yin amfani da dama. In dama ta zo, to mu yi aiki da ita, ba wai don mu yi rashin adalci mu cuci wani ɓangare ba. A'a, mu yi adalci wajen yadda za mu shimfiɗa tsari wanda zai sa idan wani ya zo ma ba zai iya cutar mu ba. Ai abin da ya sa abin yake da sauƙin a mana kaza ko ai kaza mu ji ba daɗi, saboda tsari ne babu wanda yake tafiyar da ƙasar bisa adalci. Ya kamata mu dawo kan adalci. Sannan ya ce wala tatlubu asaran ba'da ainin, kada kuma ku yadda ku zo kuna neman ja bayan ga maciji. Haka Aliyu dan Abi Talibin ya ce, wala tatlubu asaran ba'da ainin, kada ku zo kuna neman ja bayan ga maciji. Ai Bahaushe ya ce in ga maciji ba a neman me? Ba a neman ja. Ma'ana ba a neman ta ina ya bi tun da gashi. To kar ku tsaya kuna neman abu, gurbin abu bayan gashi karara a fili. Ku tsaya ku yi aiki da hankalinku, ku san yadda za a yi a gyara ƙasar nan. Ƙasar nan tana buƙatar gyara. Kuma abin nan yadda yake tafiya, in ba ku gane ba, ku dawo in gaya muku ina aka dosa. Wallahi azim, inda aka dosa ba kyau. Inda aka dosa shine ko dai 'yan arewa ku haɗa kanku a gyara ƙasar, musamman yankinku arewa, ko kuma in go no go a raba ta su tafi abinsu. Abin da ake gaya muku kenan. Ai shine ɗauke nan da can ɗin, ba wata magana ba ce. A ɗauke Airport Authority a kai yankinsu, a ɗauke CBN a kai can, a ɗauke fadar shugaban ƙasar ma a ɗauke ta a kai can. In an yi magana a ce babu tsaro ne a arewa. In kuka matsa a ce to a raba ƙasar mana.
Saboda haka babban abin da za ku dage a kai shi ne a samar da tsaro a ƙasa, a daina kashe mutane. Wallahi da za a ba mu zaɓi a ce da a kwashe CBN gaba ɗayanta, komai nata ma a mayar Lagos, da kamfanin ma'aikatar jiragen sama a mayar Lagos, amma a daina kashe kowa a arewa, to wallahi mu a daina kashe kowa ɗin ya fi mana. Me amfanin baɗi ba rai? Ha? Tana da wani amfani? A ce an kai baɗi amma kai babu kai, ka mutu, kaga bai yi ba. Saboda haka muna kira ga shi shugaban ƙasan da masu ba shi shawara ya duba ya ga mahimmancin haɗin kan 'yan ƙasa. A duba mahimmancin haɗin kan 'yan ƙasa, domin wannan abun zai raba kan 'yan ƙasa. Arewa su ce ba a musu daidai ba, wayannan su ce an musu daidai. Gobe in aka ci gaba da haka, wannan yana raba kan 'yan ƙasa. Muna fatan Allah ya zaunar da mu lafiya. To sai kuma wani abu da ya faru dangane da irin yaban da Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta wa Umar ɗan Khattabi. Na'am.
وكان عمر بن الخطاب رضي الله عنه أحزم الخلفاء. كانت عائشة رضي الله عنها إذا ذكر عمر قالت.
Wato wa kana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ahzama al-khulafa. Umar ɗan Khattabi, Allah ya yarda da shi, duk ya fi halifofi hazama, ya fi su yi da gaske. Halifofin manzon Allah guda huɗu ne. Ha? Wane ne na farko? Abubakar. Sewa? Sai Umar. Sewa? Sai Usmanu. Sai kuma wa? Sai Aliyu. Wannan jerin da na kawo maka shine mazhabin Ahlus Sunna. Amma a mazhabin Shi'a su ba su yadda da halifancin waɗannan ukun ba, suna ganin cewa ƙwace aka yi wa Aliyu ɗan Abi Talibin. Shine asalin limami, shine wasiyi, shine amirul muminina bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ba za mu shiga cikin wannan rigima ba, ba ita muke ba. Abin da muke magana a nan shine Umar ɗan Khattabi duk sauran halifofin ya fi su yi da gaske. Nan fa ba an ce su ba sa yi da gaske ba ne. Idan aka ce wane ya fi ka kuɗi, to abu na farko da aka fara tabbatarwa shine kana da kuɗi. Ba haka ba ne? Amma shi wancan ya fi ka. To su waɗannan halifofi suna da hazama, suna yi da gaske, amma duk Umar ya fi su. Wa kanat Aishatu radiyallahu anha idza zukira Umaru. Aisha ma, Allah ya yadda da ita, ta kasance idan an ambaci Umar, ta ƙulu, takan ce, kana wallahi ahwaziyan. Shi ɗin nan da kake ganinsa gagarau ne, ya gagaru kowa. Haka ake son shugaba fa. In kana so ka gane cewa shugaba a mulkinsa zai ci nasara ko ba zai ci nasara ba, ka duba yawan complain da yake yi. Idan shugaba ka ga yana, in ka ji gwamnati tana yawan kokawa cewa ai 'yan adawa suna kwashe mata kafa, ai ana sukanta, ai ba a so ta ci nasara, to ba za ta kai ko ina ba. Za ta ɓata lokaci ne kawai ta tafi abinta. Ƙa'ida ita ce, babu gwamnati guda ɗaya da za a yi a duniya, ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba. Je ka gaya wa duk wani wanda ya karanta political science, ya zama professor a political science, ko kuma ya karanta tarihi ya zama professor a kan tarihi, ka je ka gaya masa ka ce ni na faɗi wannan. Ba a taɓa yi ba a duniya kuma ba za a yi gwamnatin da ba ta da 'yan adawa ba. Babu ita. Ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi gwamnatin da ba ta da masu mata sabotage ba, masu ƙoƙarin wawure mata ƙafa.
Kuma ba a taɓa yin gwamnatin da za a ce an yi ta an ƙare ba a samu masu wawure dukiyar al'umma a cikinta ba. Kawai abin da ake so ga gwamnati shine ta tare duk wata kafa, duk wani ɗan adawa ta rufe masa baki saboda ba zai samu abin suka ba, don ta yi abin da ya dace. Duk wani mai sabotage, mai ƙoƙarin wawure wa gwamnati kafa, ya ga gwamnatin a gabansa. In ya tara nan, ya ga ta bullo ta nan, saboda tana da komai, tana da kuma labarin sanin komai. To don haka sai ya kasance shi Umar haka yake. Umar gagarau ne, ya gagari 'yan adawa, ya gagari 'yan wawure dukiyar al'umma, ya gagari waɗanda suke ƙoƙarin kwashe wa gwamnatinsa ƙafa. Haka ya kasance. Sannan kuma Aisha ta ce nasijun ne wahada. Da an ambaci Umar haka take faɗa, ta ce a hawaziyan kana a hawaziyan, ya kasance gagarau, kuma bayan haka nasijun wahadahu, shi kaɗai ɗinsa saƙa ce. Wato ba ka iya yin saƙa sai ka samo wasu abubuwa ka harhaɗa, sannan za ka yi saƙa. Alal aƙalla zaren ba zai saƙa kanshi ba. Ko da irin wannan na wul ne, za ga an ce akwai kwarashe ko kuma akwai tsinke biyu da ake yi, sannan ga zaren. To shi shi kaɗai zai yi saƙa, baya buƙatan komai, komai ya ji, wato komai da ruwanka ne shi. Sai ce kadi uidda lil umuri, kadi a'adda lil umuri aqranaha. Kowane al'amura Umar ya tanadan musu abokanan tafiyansu daidai da su. Duk abin da ka zo da shi zai iya fito maka da shi. Mugira ɗan Shu'uba shi ma ɗaya daga cikin sahabbai ne, shi ma ga abin da yake faɗa akan Umar.
وقال المغيرة بن شعبة: ما رأيت أحدا هو أحزم من عمر، كان والله له فضل يمنعه أن يخدع.
Yukhda'a. Wa qala al-Mughira ibn Shu'ba, Mughira dan Shu'ba ya ce ma ra'aitu ahadan ahzama min Umara, ban taɓa ganin wani mutum da ya zama mai yi da gaske kaman Umar ba. ‘Yan uwa, a samu shugaba mai yi da gaske shine abin da ake buƙata, domin duk wata manufa da gwamnati ta kawo, idan ba a shugaban bai tsaya ya dage ba, sai ta lalace ta zama tarihi. Yanzu ga wani abu gwamnati ta kawo kwanan nan mai mahimmancin gaske, shine tallafin karatu da za a dinga ba wa duk ɗan Najeriyan da yake jami'a yake neman tallafi don ya yi karatun jami'a. Kaga wannan abu yana da kyan gaske. To amma idan ba a yi da gaske ba, to sai ka ga an samo wata Sadiya da wata wacece Idu ko menene, sai su wawure kuɗin. Ba an yi na humanitarian ba? Ko kun manta? Ba kuɗi ne aka ware don talakawan al'umma ba? Ya je hannunsu, ba ana zargin an kwashe kuɗin ba? An kwashi kuɗi masu yawan gaske. To wannan ma na tallafin ɗalibai a yi da gaske, kar ya zama haka. Muna roƙon duk wanda za a sanya kuɗin nan a hannun shi, muna roƙon Allah ya ba shi ikon tsarewa. Kuma muna roƙon Allah ita gwamnatin ta sa ido. Sun yi rawar gani akan tsayar da ministan da ake zargi da kwashe kuɗin humanitarian, sun yi abin kirki a nan. To amma ba girin girin ba, kai dai mai ta yi mai Haka muna so mu ga an kai har ƙarshen wannan case ɗin. Ba wannan case ɗin kaɗai ba, duk case ɗin corruption. Bari ku ji, za ku ji yadda ake faɗa da corruption. Wato shine sai Mugira ɗan Sha'ab yake cewa, ni ban taɓa ganin wani mutum da ya kau Umar yi da gaske ba. Kana wallahi lahu fadlun yamna'uhu an yukhda'a. Wallahi yana da falalar da zai hana a yaudare shi. Kun san shugaba yana buƙatan wasu qualities, yana buƙatan wasu kamanni na cika waɗanda in babu su to gwamnatinsa ba za ta ci nasara ba. Daga ciki akwai wannan abin da shi Mugira yake faɗa akan Umar, ya ce yana da wani fifiko. Wannan fifiko ana nufin na wayewa da ilimi da experience wanda zai hana a masa wayo. Domin za ka iya samun mutum kuma shaidan mai gaskiya ne shi. An yi a gwamnatin baya mun gani. Tsarkin da aka ba wa shugaban da ya wuce, a tarihin Najeriya iya sani na ba a taɓa ba wani shugaba irin wannan tsarkin ba. To amma me ya faru? Ana iya masa wayo. Mafi abin nan yaban da za ka masa shine ka ce duk abin da aka yi ta yi na lalaci, na rashin gaskiya a gwamnatinsa, bai sani ba, an masa wayo. Iya abin da uzurin da za ka ba shi kenan. To kai kuma in ka gama ba shi uzurin, to sai kai kuma ka dawo kanka ka gane baka da uzuri. Ai lokacin da kuka je neman shugaban, mai gaskiya kuka nema, ba mai wayan da ba za a masa wayo ba. Haka in kuna neman shugaba nan gaba, to ku gane cewa akwai qualities da ake buƙata, akwai abubuwa da yawa da ake buƙata. Ai ko mace za ka aura aka ce mijin yana sallah, baka tashi neman miji ba tuku. A ce wai za ka ba da auren mace sai kana faɗan dalilin da za ka ba shi yana sallah. To ai an wuce nan, maganar aure ake yi. Saboda haka ka ƙara da cewa kuma zai iya ciyar da ita. Ko sallah za ta ci? Ha? Saboda za a yi aure, kaga ba mai yawan sallah kaɗai ake so ba, sai ya wuce nan, sai ya zama zai iya ciyar da ita. To kuma za ka haɗa yana da yawan addini, yana da sana'a, amma kuma bai da haƙuri. Matarsa da suka rabu, da ƙyar aka ƙwace ta, ya kusa kashe ta saboda fushi akan ƙarin gishiri a miya, ya kusa kashe mace. Yanzu sai aka zo, amma yana da yawan sallah. Sai kana da ya, sai aka zo aka ce ga mai neman yarka. Ce to ya yake? Ya ce ai yana da yawan sallah kuma yana da sana'a, amma bai da haƙuri. Matarsa ta baya ma da ƙyar aka ƙwace ta. To yanzu kai in kai uban ƙwarai ne, za ka yadda ka bashi ya? Kaga ba za ka bashi ba. Ashe ba addini kaɗai ake buƙata a al'amuran rayuwa ba, ana bukatan wasu abubuwan kuma. Matukar kuma ba a karantar da ku haka ba a addinance, to za a yi ta amfani da addini ana yaudaran ku, ana cutan ku. To shi Umar yana da falalar da ba za a yaudare shi ba, wa aqalun yamna'uhu an yukhda'a, kuma yana da hankalin da ba za a yi masa wayo ba. Ka san an ce mutum bai da hankali an zage shi ko? To in aka ce mutum yana da hankali fa, ana nufin hankalinsa ya cika inda ake buƙata. A shugabanci ana bukatan mutum in zai yiwu to ya fi dukkan mutanen jiharsa hankali. Gwamna ana bukatan ya fi dukkan mutanen jiharsa hankali in zai yiwu. To menene hankali tukun?
Duk da gashi nan in an ce baka da shi yanzu za a yi tashin hankali da kai, to amma tsaya ka gaya mana me hankali. Wallahi in a jarabawa aka rubuta maka aka ce me hankali, mutane da yawa faɗuwa za su yi, don cewa za su yi hankali shine hankali. Ba haka ba ne? To amma sai malamai suka ce idan kana so ka fahimci hankali da kyau, to ka duba da me Larabawa suka sa masa suna ne. Ba akalu suka ce ba? To menene akalu ne da Larabci? Da Larabci asali in an ce akalu shine mari. Ka san mari? Ha? Baka san? To an ce maka igiya ko abin nan tarnaki. Ba wanda yake ɗaura dabba ne a cikin ku? Da baibayi. To ka san da baibayi? Me da baibayi? Igiyar da ake ɗaura dabba ko? To sunanta akalu da Larabci. Daga jikinta aka ɗauko sunan hankali da Larabci. Wato abin da zai maka da baibayi ya ɗaure ka shine hankali. Abin da zai hana ka yin abin da ba daidai ba shine hankali. Ina fata ana fahimta. Abin da zai hana ka yin abin da bai kamata ba shine hankali. To idan an ce kana da hankali, to kenan ana nufin cewa hankalinka ya cika. Shi kuma hankalin ɗan adam kwata-kwatansa, hankulan mutane gaba ɗaya in ka tara su guri guda ba su cika ba. Sai an samo ilimi, ilimi shi ke cika hankali. Shi ya sa ma wani lokaci akan ce wa masani aƙilun. Idan aka samu mai ilimi sai a ce akilun ne, wannan mai hankali ne. Shi yasa ake kiran fahimta akalu. To shi kuma ilimi, yan uwa, bai cika ba sai an hada da shari'a sai ya cika, sai da wahayi yake cika. Dalilin aiko annabawa kenan, don su cika muku hankali, don su cika muku ilimi wanda zai cika muku hankali. To idan aka ce shugaba yana da hankali, kamar yadda nan aka ce Umar ɗan Khaɗɗabi yana da hankali, sai aka ce yamna'uhu an yukhda'a, wanda zai hana a cuce shi. Ba za a wa Umar wayo ba. Ba za ka zo da takarda Umar ya sa maka hannu daga baya ya zo ya yi da na sani ba. Galibin cutar da ake wa 'yan ƙasan nan, wallahi ba wai saboda shugaban yana so a cuce su ba ne, a'a, saboda akwai waɗanda suka fi shugabannin wayo. Duk budget ɗin da aka yi suna da kwafi, suna bin budget ɗin daki-daki. Duk ma'aikatar da aka tura wasu manyan kuɗi za a yi wa talakawa abu kaza, suna da yaro a ma'aikatar. Sun san kwangilar da za a bayar, suna da yadda za su yi su je su yago wannan kwangilar ta zama tasu. Suna da yadda za su yi ba su yi kwangila ba a rubuta sun yi. Suna da yadda za su yi in ya zama dole su yi aiki, a je a yi aikin ba mai nagarta ba, ko ba a gama shi ba a ce an gama. Ba zan sha wahala wajen baka misali ba, kawai abu ɗaya zan baka misali: wutar lantarki. Waccan gwamnatin ta kusan gama lokacinta tana cikin delusion, tana cikin illusion na cewa an kusan gama ginin abin nan wurin samar da wuta na Mambila. Ko ba a yi haka ba? Sai da minista ya gama shekara 4 ya fita, aka kawo wani ministan, sai ya ce ai shi da ya duba ma abin sai ga tatsuniya ce ashe ake yi. To wannan yana faruwa ne idan shugaban bai da wayo. Ba wai bai da wayo na kasancewar shi Abin nan ba ne ko mahaukaci. A ba haka ba ne. Su wayannan mutanen sun san yadda ake yaudaran mutane. They can seduce you. In zan yi amfani da wannan kalmar, akwai ta ko a Turanci? Ina jin ma akwai wani marubuci da ya rubuta littafi, Gazali, kasan littafin? Ya sunan shi? Thank you very much. Art of Seduction, yanda ake yi a yaudari mutum. Su suna karanta mutane ne su san yadda za su yi su musu wayo. Wakala Umar, Umar ya ce, "Lastu bi khabbin wal khabbu la yakhda'uni." Haka Umar ya ce. Ya ce, ni da kake gani na, ni ba mai wayo ba ne. Nan wayo ana nufin dabara irin ta yi wa mutane wayo. Ya ce shi bai da wannan, bai iya ba, bai da wayan da zai cuci wani ko ya ha'inci wani. Amma sai ce, amma mai wayan ba zai iya cutar da ni ba, ba zai iya yaudara ta ba. To bari ka ji yadda Umar suka yi da gwamnan shi. Ya naɗa gwamna a Baharaini. To bari ka ji yadda suka yi da shi. Na'am.
ومر عمر رضي الله عنه ببنيان يبنى بآجر وجص، فقال وجص.
Wa jissin. Wato wa marra Umaru bi bunyanin yubna. Umar ya taɓa wucewa ta wani gini ana ginawa, bi ajur, da irin bricks ɗin nan, jar ƙasa wacce aka gasa ta, wa jissin, da kuma farar ƙasa ana shafa wannan, ana fenti, ana wato kamar yanzu dai a ce da marbles. Faƙala, sai ce, "Liman haza? Waye mai wannan gidan?" Irin katafaren ginin nan wanda za ga suna shigowa. Wani ne ya shigo Abuja, aka ɗan kewaya da shi, ya ce tabbi, shi bai taɓa ganin gonar gidaje ba sai a Abuja. Ka gane? Domin ka shiga wata kwana ka ga kawai kamar gona ce ka shiga, an yi shuka, ga ta nan tana tsirowa. Ba ka gine-gine Abuja yake ba. To irin wannan ginin ne Umar ya zo wucewa, sai ya ce, "Wane ne mai wannan?" Fakala liman haza? Kila, sai aka ce, li'amilika alal Bahraini, sai aka ce na gwamnanka na Bahraini ne, wanda ka bashi yankin Bahraini ya kula da su, shine yake yin wannan katafaren gidan. Faƙala, sai ya ce, "Abatid darahimu illa an tukhrija a anakaha." Sai ce, tabɗi, kuɗi sun ƙi yadda sai sun yi magana. Ba an ce kuɗi baya magana ba? To yau ga kuɗi ya yi magana. Daga ganin wannan gidan an san akwai kuɗi. Shine ma'anan abatid darahimu illa an tukhrija a anakaha. Kuɗi ya ƙi yadda sai ya fito da wuyan shi an gan shi. Haka Umar ya ce da ya ga gidan. Ba yanda za a yi kenan gwamnan nan ya ce mana bai da kuɗi. Fa arsala ilaihi, sai ya aika aka kawo, aka kira shi. Fa shatarahu malahu, sai sa aka yi binciken duk abin da ya mallaka, sai aka ƙwace mafi yawa, aka bar masa shatar, wani yanki na dukiyar da ya mallaka, saboda an san kafin ya mallaka nawa yake da shi. Shi yasa asset declaration yake da mahimmanci a tsarin mulkin demokuraɗiyya. In dai ana so demokuraɗiyya ta zauna bisa adalci, ya zamana cewa babu corruption sosai a cikinta, za a samu transparency a wajen gudanar da gwamnati, to dole ne ya zamana cewa kafin mutum ya hau mulki ya fito da kuɗinsa, ya faɗi cewa nawa ya mallaka gadon kakan shi, mu sani. Ina fata ana fahimta. Sannan in zai sauka ma ya sake faɗa.
Amma fa kar ya ce lokacin da aka hau yana da, lokacin da ya zama gwamna yana da gonar awaki, awakinsa 39, yanzu ya gama gwamna shekara 4, awakinsa 39. Kai malam, anya kuwa zai yiwu awaki su shekara 4 ba aihuwa, ba mutuwa, ba yankawa, ba saidawa? Ala gafarta malam, anya ba dan taba ba kuwa? An gane da kyau? To wannan shi yana ɗaya daga cikin abin da kuma doka ce a ƙasar nan fa, doka ce tana nan. Ka je ka duba code of conduct ake kiransu, Bureau of Code of Conduct ko? To akwai ai wannan da'ar ma'aikata a ciki, akwai ma'aikaci duk wanda aka naɗa shi matsayi kaza to ya bayyana dukiyar da ya mallaka. Amma sai ka ga ba a kulawa da wannan, shi yasa ake abin da aka ga dama. To in lokacin Umar ne, ha? Genuine Muslim Muslim, ka gane? A lokacin Umar, ya sunan gwamnatin? Genuine Muslim Muslim. Kenan akwai fake Muslim Muslim, amma ban sa wace ƙasa za a samu ba. Ka gane ko? To shi a lokacinsa in ka yadda kai abin da ba daidai ba da kuɗin al'umma, to anan ake gane shi musulmi ne. Sai ya kamo ka, kaga dai ya aika ya ga gini na bullowa, ya ce to zo ka mana bayani ina ka samu kuɗin. Ya kasa bayani, ya ce to duk abin da ka mallaka a fito da shi, a kwashe, a bar maka iya abin da muke zaton da shi ka shigo gwamnatinmu, a bar maka wannan ka tafi abinka. A to bai cancanci a kore shi ba ne? To bari ma ka ji wani nan gaba tukun, ai wannan mai sauƙi aka yi. Na'am.
كان سعد بن أبي وقاص يقال له المستجاب لقول النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا دعوة السعد. فلما شاطره عمر ماله قال له سعد: لقد
Laqadi, wato wa kana Sa'ad ibn Abi Waqqas yuqalu lahu al-mustajabu. Sa'ad ibn Abi Waqqas ana cewa da shi wanda ake ansa addu'arsa. Kaga alamar cewa yana da kusanci da Allah kenan ko? Ka gane? Ana ansa addu'ar shi, alamar yana da kusanci da wa? Da Allah. Likaulin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, abinda yasa ake ce masa mustajab, wato wanda ake ansa addu'ar shi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya ce ittaqu da'awata sa'adin, ku kiyaye addu'ar Sa'ad. Kaga sahabin manzon Allah ne, kuma a cikin sahabban ma mai daraja, har manzon Allah ya ce ana karɓan addu'arsa. To falan ma shatarahu Umaru malahu, yayin da Umar ya ƙwace dukiyarsa, wani ɓangare na dukiyarsa. Kala lahu Sa'ad, sai Sa'ad ya ce laqad hamamtu, wallahi na kintsa, na kusa. Kala lahu Umar anta da uwa alayya. Da ya ce na kusa bai karasa ba, sai Umar ya ce ka kusa ka yi addu'a a kaina saboda na ƙwace kuɗinka na mayar bital mali kiyan. To ai ni kuma ba za ka same ni roƙon da zan kulawa da darajar shi ta baya da cin dukiyar al'umma ba. Sai ya ƙwace dukiyar al'umma saboda shi shi kaɗai ne, al'umma kuma bukatunta na da yawa, kuma ba a compromising, wato ba a ƙyale bukatun al'umma akan wani mutumi komai sallar shi. A yanzu za ka iya samun musulmin da ya kai Sa'ad ibn Abi Waqqas a wannan zamanin? Ha? In ba na manta ba, shi ya kai musulunci wajejen abin nan ƙasar Iran, ɓangaren Iran gaba ɗaya. Shine kwamandan da yana kwance ma akan gadon asibiti ake ɗaukan shi ana tafiya da shi, ya ba da strategy ɗin da aka ci yaƙi. Ba ƙaramin mutum ba ne, amma sai ya taɓa dukiyar al'umma, Ba a ƙyale shi ba. Don me yanzu zaka ce wai mai shiru ana kwasan dukiyar al'umma, ha? Ko kuma ana kashe mutane wai mai shiru, wai dan jam'iyyar ku ne? Ina ruwanmu da jam'iyyarka? Jam'iyyarka ta kai Najeriya ne? Idan babu Najeriya za a yi jam'iyyar? Sai ce a ai dan ɓangaren. Ina ruwanmu da wani ɓangaren ku na kabilanci? Ɓangaren ka na da wani mahimmanci ne in ana maganar Najeriya? In ba Najeriyar a yi maganar ɓangare? A ai ka san alaga ta malam, wannan fa yaran mu ɗaya namu ne. Naku naku ne, amma mu ba namu ba ne. Duk wanda ya kwashi dukiyar al'umma ba namu ba ne, a kama shi a hukunta shi. In ba a yi haka ba, ƙasar nan ba za ta gyaru ba. Kuma duk wanda ya ce akwai sassauci akan corruption, to daga wannan karatun za ka gane cewa ba malamin Allah ba ne. Ga dai Umar ɗan Khaɗɗabi ya kama Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya sa an ƙwace dukiyarsa. Bari ma mu ƙyale ku da wannan, mu je gaba tukun ka ji abin da ya faru.
وهاجر رجل الشعراء سعد بن
Ba hajara ba ne, wahaja rajulun.
وهجا رجل الشعراء سعد بن أبي وقاص يوم
Yawmal Qadisiyya. A yaƙin da muke faɗa ɗin nan ne wani mutum ya yi wa Sa'ad ibn Abi Waqas zambo, ya ce: "Alam tara anna Allah azhara dinahu wa Sa'adun bi babil Qadisiyyati mu'samu, fa abna wa qad amat nisa'un kathiratun wa niswatu Sa'adin laysa fihinna ayyimu." Wato ya yi masa wannan baitukan guda biyu, amma ba wai na yabo ba ne, na zargi ne. Ya ce: "Alam tara anna Allah azhara dinahu", baka ga Allah ya riga ya bayyana addininsa ba? "Wa Sa'adun bi babil Qadisiyyati mu'samu", kuma shi Sa'ad gashi nan ya makale a ƙofar Qadisiyya. "Fa abna wa qad amat nisa'un kathira", sai gashi ya ginu a can, amma ga mata da yawa sun zama zawarawa. "Wa niswatu Sa'adin laysa fihinna ayyumun", amma matan Sa'adu a cikin su babu wanda ya ta zama ba ta da miji. Ma'ana ya jawo an kashe mazajen mutane, abin nan, mazajen matan mutane, shi kuma nashi matan suna nan. Kaga wannan zargi ne. Faƙala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce: "Allahumma kfini yadahu wa lisanahu", Allah ka kare ni daga hannun wannan mutumi da bakinsa. To wannan addu'a da Sa'ad ya masa, ya ce: "Allahumma kfini yadahu wa lisanahu", Allah ka kare ni daga hannunsa da harshensa. Fa quti'at yadahu, sai ku a yaƙin aka yanke hannunsa wanda ya zagi Sa'ad. Wa bukima lisanuhu, kuma aka baibantar da bakin shi, aka yi mar wani irin bugu da ya sa harshensa ya tsinke, bai iya magana. To kaga ashe ya tabbata kenan Sa'ad yana da addu'ar da ake karɓa. Amma duk da haka da ya taɓa kuɗin al'umma, Umar bai raga masa ba. Shine almuhallin shahid. To bari ka ji Abu Musa al-Ash'ari da Abu Huraira, yanda Umar ɗan Khaɗɗabi ya ƙwace dukiyar da take hannunsu, har ya zagi Abu Huraira akan dukiyar al'umma. Na'am.
ولما أزل عمر أبا موسى الأشعري عن البصرة وشاطره ماله، دعا أبا موسى فقال له: ما جاري.
Walamma azala Umar Aba Musa al-Ash'ari, yayin da Umar ya cire Abu Musa al-Ash'ari anil Basarati, daga barin shugabancin Busra, ƙasar Iran. Shi Abu Musa shine gwamna a wajen, Umar shine shugaban ƙasa. Ba irin tsarinmu ba ne a wannan demokuraɗiyya na a zaɓi gwamna, a zaɓi shugaban ƙasa, a zaɓi ciyaman. A'a, shugaban ƙasa ake wa mubaya'a, shi kuma ya dinga naɗa gwamnoni. To ya naɗa Abu Musa al-Ash'ari.
To sai ya cire shi daga gwamnan Basra. Wa shatarahu malahu, kuma ya ƙwace dukiyarsa. Wa azala Aba Hurairata anil Bahraini, kuma ya cire Abu Huraira daga gwamnan Bahraini. Wa shatarahu malahu, kuma ya ƙwace masa dukiyarsa, ya ƙwace wani ɓangare na dukiyar, ba duka ba. Wa azala al-Haris ibn Ka'ab ibn Wahab, ya kuma tube Haris dan Ka'ab dan Wahab. Wa shatarahu malahu, kuma ya ƙwace masa dukiyarsa. Bayan ya yi wannan, da Aba Musa, sai ya kira Abu Musa al-Ash'ari, faƙala lahu: ma jariyatani balagani annahuma indaka? Ina 'yan matan nan guda biyu, kuyangu guda biyu da aka ce min suna nan kana da su, ka riƙe su, baka kawo a bayanin abin da kake da shi, baka hada da bayi mata kuyangu guda biyu ba. Kafin mu je gaba, ka gane su waye waɗannan, su Abu Musa al-Ash'ari, su Abu Huraira. Ƙananan mutane ne a tarihin musulunci ko ba manya ba ne? Abu Huraira ba wanda ya kai shi hadisi ai, ha? Ko ba malami ba ne a cikin sahabbai? Kaga ba ƙaramin sahabi ba ne, babban malami ne a cikin sahabbai, ana ganin ba wanda ya kai shi sanin hadisi. Amma sai gashi ana tuhumansa da ya ci kuɗi, amma Umar bai ƙyale shi ya ce, a to ai ka san wannan malami ne, tunda malami ne bari a lallaba a bar shi haka. A'a, dukiyar al'umma ba a lallabawa, ba a rufa wa mutum asiri akan dukiyar al'umma, kowane ne shi, komai darajar shi a addini. Haka ake gwamnatin musulunci. Gwamnatin musulunci in dai ta gaske ce, to ba ta abin nan, no, abin nan, zero tolerance ne ma corruption. Ba a tolerating corruption. Haka muke so mu gani a ƙasar nan. Duk wanda ya taɓa dukiyar al'umma, a kama shi, a ƙwace dukiyarsa, a bar mishi iya abin da yake yayi kama da haƙƙinsa. A nan ko da an yi kuskure an karɓo da yawa, an haɗo da nashi, ba komai. To sai ya tambayi Abu Huraira, a Abu Musa al-Ash'ari akan wannan mata guda biyu da yake wajensu. Sai ma ya gaya masa sunansu, ya ce ihdahuma tud'a Aqila wal ukhra min banatil muluki. Ce ɗayansu ma sunanta Aƙila, ɗayar kuma ‘ya'yar sarakuna ce, ‘ya'yar sarakuna ce ita. Aka kamo ta a matsayin fursunan yaƙi, tana nan a gidanka. Wannan ya nuna kenan shugaba wanda yake yi da gaske, to ya kamata a ce yana da information, yana da informers waɗanda suke kawo masa labari. Ba shine amfanin DSS ba? Ba shine amfanin NIA ba? Ba shine a police ake da CID ba? Ai amfanin su kenan. Amma a bari a ce wai 'yan ta'adda suna iya sharing intelligence, suna gathering intelligence, ba shine ake cewa suna da informers ba? Suna kawo musu, kuma daga cikin gida ana samun masu sayar musu da labarin hukuma. Dole a datsa wannan. Dole ya zama gwamnati ta fi kowa labari. Amma kafa ta ce ko kwanciya da matanka kake tana da labari. An taɓa yin wani gwamna da ya ce ya ji daɗin gwamnati, ya ce shi a jiharsa mutum ko da matar shi je kwanta yana da labari. Kai, ya yi yawa wannan. Allah ya sa mu dace. To shine sai ya ce, kala, sai ya ce, amma Aqilatu fajariyatu jariyatun baini wa bainan nas. Ce Aƙila ba baiwa ta bace, akwai haƙƙin mutane a ciki. Kasa ana iya samun muba'ada wacce take da shashinta, ni ina da kuɗinta miliyan 1 misali, ni ina da 200,000, wannan yana da 200, wannan yana da 500. To wa amma allati hiya min banatil muluki fa inni aradtu biha gala al fida.
Wato, amma ita waccan ta 'ya'yan sarakuna, abin da nake daman nufin yi da ita shine a ba da fansa mai yawa in za a karɓe ta. To kaga yanzu nan aka mayar da Najeriya, an wuce wannan zamanin da daɗewa. Tuntuni an wuce maganan bautar da ɗan adam a karɓi kuɗin fansa. To amma yanzu mu an dawo da mu wannan babin. An dawo da Najeriya ana bautarwa, wai ka ji an kama 'ya'yan mutane ana sayan su miliyan 50. Ina jin ko a nan Abuja an tara miliyan 50 ko an karɓo wasu yara. Har ma gwamnati ta nuna bai dace ba a dinga, ina jin ministan tsaro ne ma yi magana da kanshi, bai dace a dinga tara kuɗi ana fanso mutane ba. Gaskiya ne, ranka ya daɗe, mun gode, haka ne. Amma ya dace a dinga kama mu ana bautarwa? Ya za a bar jaki a daki taiki? Ya za a bar wanda aka kama masa nashi tilasta sa shi? Wallahi wani wasu fa haɗe-haɗe ake yi a karɓo kuɗin. Wasu gonakinsu na gado ake saidawa, wasu bashi ake ci, wasu gidajensu na gado ake saidawa. Ba abin da ba a yi wajen tattara kuɗin nan a karɓo fansa. Don haka muna goyon bayan gwamnati ta yi ƙoƙari a daina biyan kuɗin fansa, amma mu mun fi ganin a yi shi ta hanya uku. Hanya ta farko dai, a ƙarfafa tsaron ta yadda duk wanda ya kama ɗan wani to ba zai tsira ba, za a kamo shi a hukunta shi. Har ka kidnapping ɗin ya zama ya yi sauƙi, ya zama ba zai yiwu ba ma kwata-kwata. Na biyu, a samar da tsarin intelligence mai kyau fiye da wanda ake da shi yanzu. Ana da shi, mun gode. DSS suna nan suna aiki, to amma su yi wanda ya wuce wannan, ta yanda idan aka ce an kama ɗan Najeriya an nemi kuɗi, to akwai hanyar da DSS ɗin za su tattauna da shi, su gaya masa yadda suke so ya yi wajen kai kuɗin fansan, su kama wanda ya je karɓa. To sannan kuma na uku, ya zamana cewa hukumar ce za ta dinga biyan kuɗin fansan. Ai aikinta ne ta tsare ni kar a ɗauke ni, to kuma an ɗauke ni, yanzu ita ya kamata ta biya. To in an yi haka sai a ce duk ɗan Najeriyan da ya yi rigima ya ce shi zai biya, a kama shi, ya yi laifi. Amma ga mari, ga tsinka jaka, a dake ka a hana ka kuka, wannan muna da ganin cewa ya kamata a duba wannan magana. Na'am, lokaci ya yi ko? To in Allah ya kai mu rana ita yau, da yake saura zama biyu mu rufe karatun insha Allahu. Daga mun yi so biyu to mun rufe kenan, saboda kun san a Sha'aban bana karantarwa, nakan je in ɗan yi karatu saboda azumi. In Allah da kuma a ranar da za mu rufe karatun za mu sanar da theme ɗin tafsirinmu, me za mu tattauna, me za mu dwelling a kai a wannan shekarar. Liman, a mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد، وبارك على محمد وعلى محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك